Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanku da arzikin kuma kasancewa tare da ni a cikin darasin PHP. A yau za mu faɗa sabon babi, wato babin statement, wato conditional statement. Su conditional statement, idan aka ce PHP conditional statement, ana nufin wasu code wanda suke gabatar da wani aiki based on condition da aka sa musu akan za su yi aikin. Shine wannan conditional statement din. Wato kamar a ce ana son abu kaza ya zama kaza, amma idan wannan sharaɗin ya yiwu. To wayannan sharuɗan su ne ake ce musu wannan logic ɗin da ake bi a yi shine ake kiransu da PHP conditional statement. So su wayannan PHP conditional statement ɗin sun kasu kashi biyar, wanda zan lissafo su yanzu. Na farko a cikinsu akwai if, wanda a Turanci ma mun san idan aka ce if ana nufin idan, wato idan abu ya yiwu, idan abu kaza ya yiwu, idan abu kaza ya yiwu, a nan haka yake. So wannan if ana amfani da shi a ce idan abu kaza ya yiwu, to abu kaza ya yiwu. Bayan if akwai else. Shi kuma else shine kishiyan if, wato idan if bai yiwu ba sai else sai ya yiwu. Bayan else akwai if else. Shi kuma if else ya haɗa abin duka biyu ne, kamar a ce ana so a haɗa sharuɗa kamar guda biyar amma a jere, a ce a fara da wannan sharaɗin, bayan an gama da shi a zo kan wannan sharaɗin, bayan an gama da wannan sharaɗin a zo kan wannan sharaɗin, amma kuma a dinka bin su daki daki, wato ɗaya bayan ɗaya dukansu. So shine da yi amfani da if else. Sai kuma na ƙarshe shine if else. Shine if yana haɗa gaba ɗaya ukun nan duka yake haɗa su. Idan ya haɗa sai ya ƙara zuwa ya haɗa if else, sai kuma else. So wannan kenan na ƙarshen. Shi ma idan an fahimci yadda na bayanin guda ukun can, shi ma haka yake aiki. So sai na ƙarshen shine switch, shine ake ce mai switch statement. Shi kuma switch statement shi ma yana aiki ne kaman if else if else if, wato a condition ne, sharaɗi ne wanda ake shigar da shi, wato kuma sharaɗin yana bi tun daga kan a daki bayan daki kamar da na bayani. So insha Allahu wa'annan da na lissafo su guda biyar ɗin za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu kalle su. Amma yanzu nan za mu fara da if statement. Za mu ga yaya if yake aiki. Misali, yanzu ina so in ce variable, ba zan sa variable 1, var 1 var equals to name. Sai in zo in yi amfani da if statement, sai in ce if val equals to name, wato echo sunana Shuraihu ne. Yanzu za mu gani idan wannan, wato wannan sharaɗi ne, aiki ne kuma yake a aiki ne based on sharaɗi, zai aiwatar da wannan aikin ne kaɗai idan wannan sharaɗin ya zama daidai, ya kasance daidai ne. Wato zai fara dubawa idan value na wannan variable ɗin daidai ne da value ɗin da na saka a nan, so wannan sharaɗi zai yiwu. Idan kuma ba haka ba ne, za mu ga empty. Gashi nan, kun ga gashi, tunda sharaɗin daidai ne, gashi nan ya bamu. To yanzu sai mu zo mu ce ba zan ƙara yin wani if ɗin, sai in bashi wani value daban, sai in ce is equals to empty. Idan value na val is equals to empty, wannan sharaɗin ya yiwu, ya bamu value ɗin babu komai. Idan haka ne ya bamu wannan. Don haka za mu ga bai bamu ba, bai sa komai ba. Kun ga wancan ne yana bamu wancan na farko ne. To yanzu kuma ba zan zo nan In cire komai a nan. So yanzu zai kashe wannan value din kuma zai bada wannan. Me yasa zai kashe wannan? Saboda kun ga wannan an ce idan ya kasance daidai da character din da ke nan. So don haka bai yi daidai ba, zai kashe wannan, ba ma zai ga wannan code din da na rubuta a tsakiya ba. Don haka zai zo ne zai wannan zai matching. In ya matching kuma zai fitar da wannan code din. Don haka gashi, kun ga gashi ya fitar da wancan code din. So wannan kenan game da if statement. If statement shi kadai. A bidiyo na gaba za mu ga else statement.